Mu da wannan lokaci da kuma sake saduwa da ku a cikin shirin na Tumbin Giwa. Shirin da muka kawo muku labarai da rahotanni akan lamarin da kan wakana a wannan jiha da wasu jihohi da ke ƙasar da kuma wasu sassa na duniya. Da cikin shirin na yau dai za ku cewar gwamnatin jihar Zamfara ta bar da tabbacin buɗe wani wurin yawon shaƙatawa a garin Kwatarkwashi gabanin sallah babba mai zuwa. Haka za ku cewar rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wata mota ƙirar Marsandi makare da wasu ababe masu fashewa da ake zargin bama-bamai ne. Yawaitar hare-haren 'yan bindiga a jihar Zamfara ya tilasta gwamnatin jihar Zamfara sake wa 'yan bauta ƙasa wato mazauni. Haka ma cikin shirin na yau za ku cewar wani masani akan sha'anin man fetur ya fashin baki akan abubuwan da kan kawo matsalar man fetur a ƙasar nan. Muna kuma ɗauke da ainihin wasu kwaikwayo wacce ta yi magana musamman akan sha'anin siyasa da kuma yadda delegate ke yakatawa akan lamarin na siyasa. Muna kuma ɗauke da abin al'ajabi da kuma nasihar Tumbin Giwa ta wannan makon. Don haka sai a biyo mu domin ganin irin da shirin zai kasance tare da ni Yahaya Buhari Bungudu. Gwamnatin jihar Zamfara ta ba da tabbacin cewar daga nan zuwa sallah babba mai zuwa ta wannan shekara din za a fara ziyartar inda aka buɗe na yawon shaƙatawa da ke ƙauyen Kura a Kwatarkwashi. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Sanata Hassan Nasiha Gusau, shi ne ya bayyana hakan a wata ziyara da suka kai a wajen. Daga wajen ziyarar, wakilinmu da ke can Ibrahim Malik ya kuma na da wannan rahoton.
Mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Sanata Hassan Muhammad Nasiha, shi ne ya furta hakan a lokacin da ya kai ziyara a ƙauyen Kura da ke Kwatarkwashi a ƙaramar hukumar mulkin Bungudu, inda nan ne dutsen yake. Sanata Hassan Nasiha ya ce gwamnati na ƙoƙarin ganin cewar an soma ziyartar wurin a matsayin wurin yawon buɗe ido. Ya kuma ce dutsen an inganta shi da taswirar wurin buɗe ido da ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Mataimakin gwamnan ya kuma ƙara da cewa wurin yawon buɗe idon zai ɗauki jama'a daga sassa daban-daban na ƙasar nan da kuma ƙasashen duniya baki ɗaya, wanda hakan zai taimaka gaya wajen samun kuɗaɗen shiga ga jihar. Ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim Abdulmalik, Tumbin Giwa.
To gaida Ibrahim Abdulmalik, da fatan kai ma idan aka buɗe zaka je wannan wurin domin ka buɗe ido kuma ka shakata. To amma kamin sannan bari mu shakata da wannan waƙar ta Gusau ta Sambo wacce Safiyan City ya yi wa garin Gusau.
Idan har kun zo, na ce idan kun ratso Gusau, idan kun ratso Gusau, idan kun ka shigo Gusau, barka da zuwa Gusau ta Malam Sambo da kanka bako ka tabbata. Gusau, kai ai kai da shiga garin Gusau za ka ji yanayin garin rahama ce ta ko ina kadda ka karyata. Gusau, kai tun daga farkon garin Gusau haka shigo garin musamman abu mabannata. Gusau, kai Gusau ga matan garin mu tarbiyya, ladabi biyayya an tabbata. Gusau, yan Gusau ne aka tabbata matasan su a da yaushe zafin neman fita. Gusau, kai ashe dai birnin Gusau, ashe dai birnin, na ce ashe dai birnin Gusau, ashe dai birnin Malam idan har ka zo Gusau, idan har kun zo Gusau, addini ina Gusau, kasuwanci ina Gusau, haka birnin Gusau, kiyo birnin Gusau, kan ba a yi da tausayi sai ka zo Gusau, malaman addini suna nan birnin Gusau, haka boko har professors na birnin Gusau.
To madalla, a gaida Safiyanu City. Yanzu kuma bari mu juya Kano, inda rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta kama wata mota ƙirar Masandi makare da wasu ababen fashewa da ke tuhumar cewar wato bamabamai ne. Da Kanon, wakiliyarmu Hadiza Sani Ibrahim na kallai da rahotonta.
Sauran miyagun makaman da aka samu a cikin motar sun haɗa da bindigogi ƙirar AK-47 guda biyu da gidan saka alburushi guda huɗu wato magazine da kuma alburushi Guda 1,098 da ƙananan bindigogin hannu wato pistol guda biyu. An dai kama motar ne a kan hanyarta ta zuwa Kano daga jihar Jigawa. A lokacin da rundunar 'yan sanda suka bi motar, direban ya yarda motar ne a rukunin gidajen Babugaji da ke ƙaramar hukumar Kumbotso a jihar Kano. Kwamishinan 'yan sanda na Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko, ya gode wa gwamnatin jihar Kano da kuma al'ummar jihar Kano da sarakuna da malaman addini da jami'an tsaro da ƙungiyoyin sa-kai da duk masu ruwa da tsaki a kan lamuran tsaro. Ya kuma buƙaci al'umma da su saka ido ga dukkan abin da ba su yarda da shi ba kuma su kai rahoto a ofishin 'yan sanda mafi kusa da su, su daina ɗaukar doka a hannunsu. Ƙarshen rahoton kenan, Khadija Sani Ibrahim, Tumbin Giwa.
A nan Zamfara kuwa, yawaitar har-haren da 'yan bindiga ke kaiwa ne shi yasa wata shine tilastawa gwamnatin jihar Zamfara canzawa masu yi ƙasa hidima wato matsugunni daga garin Tsafe zuwa Gusau. Wakilinmu Hawayo Ibrahim Abdulmalik na da ƙarin rahoto.
Mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Sanata Hassan Muhammad Gusau, shine ya bayyana hakan a lokacin shugaban hukumar 'yan yi ma ƙasa hidima wato NYSC, Brigadier General Muhammad Kawo, ya ziyarce shi a ofishinsa da ke nan Gusau, inda ya ce canza mazaunin na 'yan yi ma ƙasa hidima daga Tsafe zuwa Gusau ya biyo bayan 'yan ƙorafe-ƙorafe da ake ta samu akan rashin tsaro da jihar Zamfara ke fama da shi, wanda ake ganin zai iya kawo cikas ga rayuwarsu.
Kamar yadda muka sani, kamar yadda ka yi bayani, tun cikin azumi nake acting governor, ita commissioner ta Science and Tech da kuma DG Women Affairs sun same ni cewa har yanzu dai ana ganin ba za a ajiye NYSC a Tsafe ba, amma an ce a tambayi mu in gwamnati ta yadda a samu alternative. Na ce why not? Ai duk ɗan da zai zo a Zamfara ɗanmu ne, kuma this is one Nigeria. Kuma ci gaba ne gare mu ya kasance a ce NYSC na zuwa jihar. Ko ba komai baƙi za su zo su yawata, su sai kayayyakin 'yan gari a ƙaru da su. Baƙi za su zo su yi aikin bauta ma ƙasa, su yi karantarwa a ƙaru da su. Wasu ma likitoci ne, wasu makamantan wannan. So don haka ai baƙo alheri ne. Don haka na ba su damar sati ɗaya su je su yi identifying wurin da ya kamata a ga cewa NYSC sun zo. To aka kawo min cewa nan a GDSS Gusau, nan tsakiyar gari kaf da gidan gwamna, suna ganin idan aka ba da nan wurin zai isa kuma zai. Na ce fine and good. Nan take na samu takarda nan. Da kuma
Haka ma Sanata Hassan Muhammad ya bayyana cewar gwamnatin za ta samar da ababen da za a yi aiki da su a sabon mazaunin don inganta walwalarsu. Shi kuwa a nasa jawabin, Brigadier Janar Kawo cewa ya yi sake mazaunin da aka yi abin yabawa ne, saboda inda aka fito ba a iya yin wata hidima don fargabar rashin tsaro.
Camp a Tsafe har abubuwa su daidaita. Alhamdulillah, alhamdulillah. Abubuwa suna daidaito amma ba su gama daidaito yadda ake tsammani ba. To ba a yi orientation camp a Tsafe, a Zamfara ba bara, an tura Katsina da sauran states. Ba zai baya sending signal mai kyau security wise akan state ɗin. Za a ce, ah, me yasa ba a zuwa a yi orientation camp a Zamfara? Za a ce a for security reason, wanda bai yi kyau ba.
Daga ƙarshe ya gode wa gwamnatin jihar akan irin kulawar da take ba 'yan yi ma ƙasa hidima. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Abdulmalik, Tumbin Giwa.
A Kaduna kuwa, wani ango ne da amaryarsa aka bindige. Daga jihar ta Kaduna, wakilinmu Imrana Bashir Sanda na da ƙarin bayani.
Mazauna garin sun bayyana cewa 'yan bindiga sama da mutum 50 a kan babura ne suka yi wa garin dirar mikiya, suka share sama da awa 3 suna cin karensu ba babbaka, inda suka ɗauki matar tsohon kwamishinan yaƙi da talauci na jihar Kaduna, Alhaji Abdurrahman Ibrahim. Mazauna garin sun ƙara da cewa baya ga amaryar da aka kashe angonta kuma aka tafi da ita, 'yan bindigar sun yi awon gaba da matar tsohon kwamishinan da 'ya'yanta da take shayarwa Da ƙanwarsa da kuma 'yar uwar matarsa. Yayin da maharan suka shiga gidan sabbin ma'auratan suna ƙoƙarin tafiya da amaryar, sai angon ya ƙi bari su tafi da ita, nan take suka harbe shi har lahira. Duk matakan da gwamnatin jihar Kaduna ta ce tana ɗauka, har yanzu akwai matsaloli. Rundunar 'yan sandan jihar ta ce tana nan tana bincike a kan lamarin. Ƙarshen rahoton kenan, Imrana Bashir Sanda, Al'umma TV, Tumbin Giwa.
Yanzu kuma bari mu juya da masu kallon mu a tuskan mu ta wasannin kwaikwayo, inda a wannan satin ma ma ɗauke da wata wasan kwaikwayo musamman wadda ta danganci siyasa, inda wata mata ta tsaya takara, amma kuma bayan ta kashe kuɗinta gama kuma da ƙarshe bata ci takarar ba.
Salamu alaikum. Ban taɓa yin video recording akan wani bil adama ko ma waye ba sai wannan karan, kuma kamawa ta yi. Delegates da ku nake, kowa ya san cewar na fito takarar sanata. Allah ya nufe ni ban faɗi jam'iyyar da na fito ba. Saboda haka tunda kun kada ni, ku bani kuɗi na. A bani kuɗi na. Ina mai shaida ku, wallahi tallahi duk wanda bai dada kuɗi na ba, 24 hours na ba da. Zan kira suna. Sannan za a ji kira daga kotu. Dan ban ci nan ba, ba za ta ci ni ba. Babu ƙaunin uwa ta balle tana na uba na bari a ci in bar su. Kuɗi na ba za su yi ciwon kai ba, naira ɗaya ba zai ciwon kai ba. A damun da kuɗi na, delegate da ku nake. Yawwa, ba ku san inda ne na samu kuɗi na na biya ku ba akan ku zaɓe ni, amma kuka ki, kuka ci amana ta. Wai kuka zaɓa daban ko? To shikenan. Na gode Allah shi sa ban faɗi jam'iyya ba dama. Da na faɗi jam'iyya, da na muku tallan jam'iyya, to ban faɗi jam'iyya ba. Kuma zan canza sheƙa zuwa ta jam'iyyar nan gaba. Amma salamu alaikum.
Mata ku ɗau turame yayi, kuma ku ce naɗi dai an yi, Sarkin Kano Sunusi na biyu. Duniya ta yi daɗi, kuma ku ce Kano ɗan lami, uban matasa yayi. Wannan kiɗin kiɗin mata ne, in namiji ya taka yawa ne, mu bar su su sha'aninsu, mu dai mu ce Kano ɗan lami, uban matasa ya fi. Mu dai mu ce Kano, Kano, Kano ɗan lami. Mata ku ɗau turame yayi, kuma ku ce naɗi dai an yi, Sarkin Kano Sunusi na biyu. Kuma ku ce Kano ɗan lami, uban matasa yayi. Na ce ku ce Kano, Kano, Kano ɗan lami. Mata ku ɗau turame yayi, kuma ku ce naɗi dai an yi, Sarkin Kano Sunusi na biyu. Duniya ta yi daɗi, kuma ku ce Kano ɗan lami, uban matasa yayi. Kai farin ciki mutane rairai, mu bayyana mu jero daidai, mu tara tara taro daidai, mu takura da takun lami, Sunusi babban sarki. Kai ana daka ana ɗan lami, ashe zuma tana nan zaizai, zuma mabi ta zaizai zaizai, gashi muna kiɗan ɗan lami. Kai mu kaɗa kai muna ɗan lami, eh Kano ɗan lami. Mu kaɗa kai ana ɗan lami, Sarkin Kano ɗan lami. Gashi ana ta Kano, Kano, gashi muna ta murna da Sunusi, Sunusi mai Kano ɗan lami. Mata ku ɗau turame yayi, kuma ku ce naɗi dai an yi, Sarkin Kano Sunusi na biyu. Duniya ta yi daɗi, kuma ku ce Kano ɗan lami, uban matasa yayi. To, mazan ƙwarai suna bisa aiki, matan ƙwarai ko kullum maɗaki. Wannan kiɗa kiɗan mata ne, yawan kiɗan na mai gata ne, talaka mai kuɗi daidai ne, ku doka tamburan alarai ne, Sarkin Kano matarar yaƙi, ga tsakin tama ɗan Audu, mai ilimi kuce insanu, da ya fito a kwana na nonin, ƙasan gadonsa kullum yamu, ba aljani bare ifritu, maza jiran maza ɗan Audu, ko masu ƙin ka sai sun soka, tun da ranku ya baka, ko a kwance kai barcinka, za mu je zuwa sarkinmu, babanmu mai tsane kukanmu, tafi mu je zuwa ɗan baiwa. Mata ku ɗau turame yayi, kuma ku ce naɗi dai an yi, Sarkin Kano Sunusi na biyu. Duniya ta yi daɗi, kuma ku ce Kano ɗan lami, uban matasa yayi. Mu dai mu ce Kano, Kano, Kano ɗan lami. Mata Me yayi kuma ku ce naɗi dai an yi, Sarkin Kano Sunusi na biyu. Duniya ta yi daɗi kuma ku ce Kano ɗan Lami, uban matasa yayi. Da na ji gangunan sun tashi, sai in kira Yarima Yangama. Da na ji duniyar ta ɗauke, sai in kira Yarima Yangama. Ruwan dala ya neman daidai, wannan sakin yanayi ɗan Lami. Mata ku ɗau turame yayi, kuma ku ce naɗi dai an yi, Sarkin Kano Sunusi na biyu. Duniya ta yi daɗi kuma ku ce Kano ɗan Lami, uban matasa yayi. Ku zo mu je ga Sardaunan Dutse, Sardaunan Dutse, na ce Sardaunan Dutse. Bello mai kwana sallah, Jarman Wudil yana nan shi ma, kuma yana ta ɗan Lami. Sunusi babban sarki yayi. Mata ku ɗau turame yayi, kuma ku ce naɗi dai an yi, Sarkin Kano Sunusi na biyu. Duniya ta yi daɗi kuma ku ce Kano ɗan Lami, uban matasa yayi. Kai mu tafa hannu a sai Lami. Eh, Kano ɗan Lami. Kai mu bashi hannu a ɗan Lami. Sarkin Kano ɗan Lami. Kai mu kada kai muna ɗan Lami. Eh, Kano ɗan Lami. Mu kada kai ana ɗan Lami. Sarkin Kano ɗan Lami. Kun ga mu ce Kano ɗan Lami. Uban matasa yayi. Allah shi ta ya karo.
Haka nan shi ma wani bawan Allah wanda ya ce baya son a kira sa da wani suna, inda ya ce sunan bai dace da shi ba, shi ma shi dangane da siyasa.
Salamu alaikum. Delegate. Delegate.
Waye delegate?
A'a, haba, haba delegate. Ai na ji an ce ka zama delegate, shi yasa na zo in kamun kafa da kai.
Waye gaya ma na zama delegate?
A'a. Wai kai ba kai ne delegate din ba?
Ni na gaya ma na zama delegate?
Dan Allah, dan Annabi ka gaya gaskiya da Allah.
Kai.
Delegate, delegate, dan Allah kai magana.
Kai. Wai kai baka da hankali?
Ban gane ban da hankali.
Wai kai me yasa ala kulli halin kai dabba ne?
A'a, ban gane dabba ba.
Kai me yasa kai mantal ne? Kai me yasa kai ajawo ne?
A'a, to me wai kai delegate mutunta, ai in ka ji an ce maka delegate magana
Kai in banda kai taɓaɓɓe ne, maki ne kai, mahaukaci ne kai, ka ce min delegate? Ya za ka same ni a zaune ka ce min delegate?
A'a, to me delegate take nufi ne?
Maciyin amana.
A'a, maciyin amana kuma?
Kai baka da hankali?
A'a, delegate maciyin amana kenan?
Kai baka san delegate me take nufi ba? A kai dan kuda kabo, billahi allazi la ilaha illa huwa.
To shikenan, yanzu Me yake damun ka?
Ka san me yake damuna? Cin amana da yanzu ka samu Kwamarat Sani, Yau Sani.
Kwamar Shehu Sani?
Eh, ka ce ma delegate, ko ka samu Barau Jibrin Maliya ka ce ma comrade, ko ka samu Baballe wala ka ce masa delegate.
Wai yanzu kana nufin Marafa yanzu ba zan ce ma delegate ba, Marafa na Barau?
Ka je ko ka samu Marafa mai daraja ka ce ma delegate. Yanzu irin wayannan mutanen masu daraja ka je ka ce musu delegate, wallahi sai ka bar Kano.
To wai misali.
Ko kuma ka zo Jigawa.
Eh, ka samu Zangi Muhammad.
Ka samu Zangi Muhammad ka ce ma delegate, ka ga inda.
To wai kai kana ta wani ihu delegate mutuntawa ce.
To kai Banda ɗan shagiya mutsiyaci, kai ka san wa delegate? Maciyin amana ma. Taɓaɓɓe wanda kansa ya fara zarewa shine fa delegate.
Ok, kana so ga mun cewa ba
Wanda gwamnati ta nuna yana ɗan taɓin kai fa shine fa delegate. Wanda da wano take jira.
Delegate ne delegate?
Shine delegate.
To ai kai ma na ji an ce wallahi delegate ne kai. Haka na ji.
Ina da taɓin kai, na san ina taɓin kai, amma ai ban kai taɓin kan da za ka ce mun delegate ba.
To wai misali kana so ka gaya min cewa yanzu Sanata Barau Jibrin Maliya ya daddaye da ni, yanzu in na zo kawai na zo na ce ranka ya daɗe, ya excellency delegate, ya kenan?
Kai ka kiyaye kanka, billahi allazi la ilaha illa huwa, in ba he ka bar Kano ba, duk da aka ba kake ka ce da Barau Jibrin delegate, to hi barin gaya ma, hi saboda ba ma hi ya ci uwar delegate, barin gaya ma, hi automatic ake bai.
Automatic?
Automatic, automatic.
Me automatic?
Kai jahili ne, baka san automatic ba?
Kai.
Automatic ticket, automatic.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Kai ne inna lillahi.
Wai ya za a yi dan Allah dan Allah dan Annabi, ni dai na san delegate mutuntawa ce, na zo na same ka a zaune.
Kai ne inna lillahi. Baka da hankali.
Na ce maka delegate, amma kai Allah ya haƙuri malam.
Uwanka.
Kai.
A fuskar mu ta Al'ajabi kuwa za mu ga cewar wani bawan Allah ne da aka haifa babu hannuwa guda biyu a jikinsa, to shi na jariri.
Wanda kuma haka ya ta yin karatu har ya kai ga ƙara jami'a, inda ke rubutu da bakinsa. Ga yadda bawan Allah ya kasance har ya zuwa yanzu.
ولله العزة. يا أيها الذين آمنوا.
Allah mai iko, Allah ya sa mu cika da imani kuma mu gama lafiya. Yanzu kuma bari mu juya a taskar mu ta magada annabawa, inda mai wa'azinmu na yau shine Sheikh Aliyu Makarfi.
Kada ka yi ƙarya ga wanda ya yarda da kai, kuma kada ka yarda da wanda ke maka ƙarya. Kada ka kuskura ka rama mugunta da mugunta. Duk wanda ya maka sharri, ka saka da alheri, Allah zai ɗora ka a kansa. Ka kuma kiyaye faɗa da mutum mai mutunci. Duk mai mutunci idan kana faɗa da shi, wallahi za ka lalace. Domin shi mai mutunci abin da yake ɗauka kai ma kana da mutunci. Don haka idan ka taɓa mutuncinsa, sai Ubangiji ya tare mai faɗan ga baki ɗaya, sai ka wayi gari baka da nasara akan faɗa duk ga mai mutunci.
Allah ya karɓa ya kuma ba mu ikon bin abin da aka ce. Da kuma wannan nasiha ta Malam Aliyu Makarfi muka kawo ƙarshen shirin na Tumbin Giwa na wannan makon. A madadin kowa da kowa, musamman shugaban wannan gidan na Al'umma TV da ke nan Gusau, Bashir da Gusau, dukkan wakilanmu na wannan makon, Yahaya Buhari Bungudu ke sallama da ku sai wani makon.